Wa ana Anas radiyallahu an anin Nabi sallallahu alaihi wa sallam. Wannan hadisi daga Anas dan Malik, daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, innal kafira, lallai shi kafiri, iza amila hasanatan, idan yi aiki mai kyau, ut'ima, to Allah zai ciyar da shi biha, da wannan aikin mai kyau, ɗu'umatan, abinci, minar duniya, a duniya shikenan ladansa. Kafiri, zaga kafiri ya ba da sadaka. Na ga wani kafiri almajiri ya zo kusa da shi, sai ya bashi 1000. Ta ce, Allah sarki, na ma da musulmi ne. To kaga zai ci abinci mai kyau cikin arzikin da Allah zai bashi, watakila ya bashi kaza ko ya bashi apple ko wani abu a madadin 1000 a lahira bai da. Saboda haka duk alherin da kafiri zai yi, shi yasa ba a cewa kaga wani kafiri mai imani, sai dai ka ce kaga wani kafiri da tausayi. Shi ba da imani, da yana da imani da ya yi musulunci. Saboda haka duk alherin da zai yafiya ne, ciyar da iyalansa ne, ciyar da iyayensa, taimakawa talakawa ne, taimakawa makwabta ne. Za ka wasu arna ana baka bayani sai ka ɗauka da wato musulmai ne, wasu musulman ma ba su samu haka ba. Ana bani labarin wani arne mai kuɗi, kafiri ne, ya mutu ma a kafircin. Aka gaya masa, to ga yaron ka fa ya sai fili a wani guri. Ya nuna ran shi ya ɓaci. ‘Yan kazallaha kuwa suka je suka nuna masa filin. Malam ya nemo masu aiki, kafin wata 2 an gama gina gidan tsaf, ya kuma barwa wannan yaron nashi, ya ci gaba da harka kuma da yara. Fili kawai ya siya, amma an kai masa rahoto. To da yake mutumin kirki ne a duniya, amma ba da kirki a wajen Allah. Ya je ya gina gidan kuma ya ba wa wannan ɗin ya ci gaba, suka ci gaba da harkokinsu. To kaga musulmi samun kaman wannan ma ba sai an yi da gaske ba, amma da a banza ne. Amma ya samu kuɗi kam, ya tara kuɗi har ya mutu yana da kuɗinsa, shikenan Allah ya raba kawai, ya yi babbar asara. Allah ya kare mu. Wa ammal mu'mina, ma kaga mumini, kaga mai imani, fa inna Allah ta'ala yudakkiru lahu hasanatihi fil akhirah. In dai kai alheri, kai ce fa ne mai kyau, ka ciyar da matarka, shine abin fa da ya kamata ka dinga yi, shine abin da ya wajaba ka dinga yi. Mutane da yawa sun mai da cefane a baya, kun mai da ladanku mai yawa a baya. Me nake nufi da wannan? Sai mutum ya ƙi ba da kuɗin cefane yadda ya kamata, ya je yana cin indomi a waje. Da za ka cika da wannan kuɗin indomi ɗin, sai kowa ya ci abinci a gida ana murna, sai Allah ya sa ka aljanna. To yanzu ka ci a waje kai kaɗai, ba lada. Hasali ma idan ka tauye mata sai zunubi kenan. To yanzu wani sai ya ba da 300 a gida kuɗin cefa ne, sai ya kashe 500 a teburin mai shayi. Da zai haɗa ya zama 800, matarsa sai ta ƙara san shi, domin bai barta da wahala ba. Haka ne jama'a? ‘Ya'yansa sai su ci abinci suna murna. To amma sai ya ba su 300. Akwai mai ba da 300 ba. Ba fa kuɗin cefa ne kaɗai ba, har da awo. Wallahi tallahi malam. Da gawayi da komai da komai. Irin waɗannan mazan wa'ina za su sa kansu gobe kiyama. Amma mai balangu ba mai wucewa sai ya siya. Har da masu makilishi sai sun siya. To wannan wani irin zalunci. Da mutum zai haɗa wannan kuɗin balangu, wallahi sai ya ci miya mai kyau a gida, sai kuma Allah ya sa shi a aljanna. Cefa ne, cefa ne sai kai ka aljanna. An tambayi manzon Allah, mutum ne yana da dinari guda, sai ya ciyar da shi wajen gina masallaci ko makaranta. Wani kuma yana da dinari guda, sai ya ciyar da shi wa talakawa suna cikin wahala.
Dinari guda ɗin nan kawai mu ce 100,000 dai misali yanzu kawai, ko mu ce 80,000. Wani ya kashe 80,000 wajen gyara masallaci ko ɗaga kalmar Allah, wani 80,000 don taimakon talakawa, wani kuma ya ba da 80,000 ya biya wasu basussuka da ake bin su, wani kuma ya ba da 80,000 ya yi cefane. Aka ce mazala wanne ya fa a wajen Allah? Ya ce mai cefane. Mai cefane ya fi ka ba da kuɗi a gyara masallaci. Amma akwai wanda zai ba da 100,000 a gyara masallaci, in ka shiga ɗakin matarsa ba gurin da za ka zauna, ya ƙi ya gyara mata. Tun kujerun da aka kawo suka fatattake, shi in zai shiga ɗakin ko ya ke shiga oho, sai dai da yake dare ya dare buzuzu. Ya ware wani falo, akwai falon munafurci, falon shi mai kyau, amma an ka shiga ɗakunan matansa, abincin gidansa dama duk ranar da zai baki ya san dole a canja. Saboda haka jama'a mu gyara wallahi malam. To bari ka ji arzikin iyalai malam, arzikin yin abu domin Allah. Wa ammal mu'min fa inna Allah ta'ala yudakkiru lahu hasanati, Allah zai ajiye masa ladan ya kashe kuɗi fi sabilillah fil akhirah, a lahira. A duniya fa wa yuqibuhu, sai biyo masa da rizqan fid duniya, arziki a duniya. Kashe 1,000, 2,000, 3,000 a gida ka gani, ka ga irin walwalar da zaka samu a kasuwa. Amma kai kana dan wasu kayi kuɗi, an gaya ma kuɗi wai tara su ake yi ne, Allah ne yake kawo su kawai. Eh, amma wai dan kuɗin mu da zaka dinga ware 500 500, 1,000 dai, ba wani kuɗi zaka yi ba wannan. Ba da haka ake yin kuɗi ba malam. Kuɗi ikon Allah ne, zuwa kawai za su yi ta yi. Nan ya buɗe, nan ya buɗe, can ya buɗe, can ya buɗe. Kana ta ajiye 1,000 ɗaya, 500 500, wannan ga mai tsimi da tanadi, kana ajiye kuɗin haya ne, sai dai kai ta biyan haya lafiya kalau. Amma ka takura kanka, ka takura matanka, ba a cin nama a gidanka sai wata wata. Kaza kuwa duk gasa kazar nan da ake yi. Yawa malam, Allah ya samu gyara. Wa fi riwayati inna Allah la yazlimu mu'minan hasana, Allah baya zaluntar mumini aikin lada ɗaya. In kai aikin lada ɗaya sai ka gan shi. Yudi bi hafi duniya, wai dan ya baka wani abu a duniya. Kai mu dai mun ji daɗin mu. In ka ba da ₦10, ₦100, 1,000, to Allah zai baka ninki gomanta a duniya. To kuma lahira lada yana jiran, sai dai idan ba dan Allah ka yi ba. A duniya a mayar maka, a lahira kuma yana jiran ka. In ba musulmi ba ya samu wannan? Allah mun gode. Malam wa yujza biha fil akhirah, sannan a bashi lada.